To alhamdulillah, kasancewar abin da ke faruwa, akwai gwamnoni da suka zo Abuja, aka zauna aka yi wani ɗan meeting na shan shayi. A cikin tattaunawarsu, a inda wasu kuma daga cikin gwamnoni suka zargi shi gwamnan Imo State, Hope Uzodinma, da rigingine da wasu dukiya da kuma almundahana da cin zarafi na dukiya, wato kimanin naira biliyan 800, wanda ta kusa zama tiriliyan 1 na yaƙin neman zaɓen 2027. A wannan zarge-zarge da suke yi, a 'yan jaridu ma sun ɗauki wannan maganganu, amma da aka fito a wannan zaman da aka yi, ba a so a bayyana abin da ya faru ba har aka yi masa wannan zargin. Su dai suna zargin wannan kuɗi da ya kamata a ce kowace jihohi, gwamnoni guda 31 na jam'iyyar APC, an ba su wani ɗan tagomashi, wani kaso wanda za su koma jihohinsu domin su fara kafa wata structure wanda za su iya kawo bantansu a 2027 ɗin. Sai aka waye gari wannan kuɗi ba a sun yi sama, an yi sama da faɗi da su, ba a san inda a maganar kuɗin aka samu tirjiya wurin kalaman a shi bayyana waɗannan alƙalama na wannan kuɗi, na musantawa na yaya aka yi, a wane banki aka sa su, a wane sako suke, ta ina aka ajiye. Wasu ma suna tambayar wasu gwamnoni wanda ba su da fikira da basira da gogewa ta aikin gwamnati, suna mamaki ta ina ma aka tara wannan kuɗin. To amma a baya idan ka duba, akwai jaridu na Punch da suka rawaito cewa a Najeriya, a rarar man fetur ɗin nan da aka samu na wannan rigingimu da ake tsakanin ƙasashen Amurka da Iran, bayan toshe wannan tekun fasha da aka yi na hana zirga-zirga da man fetur, an sami wani rarar kuɗin man fetur sama da tiriliyan 5. Wannan rara ne aka same shi. To wasu suna tunanin cewa a wannan kuɗin ne aka ɗan tsakuro naira biliyan 800 aka ba shi gwamnan Imo don ya killace su lokacin da aka busa a ganga ko aka kaɗa gangar siyasa, a fito da wannan kuɗi a ba kowa ɗan tagwamashinsa da zai je wannan abu. To amma wasu sai suka riga malam shiga masallaci na nuna cewa suka bi ba'asin waɗannan kuɗaɗe. To daga nan ne sai aka samu ɗan ƙalubale na nuna cewa kamar ana masa wata fita da kulli ko kuma ana sa masa kafa ungulu a cikin waɗannan al'amura na wannan kuɗi, wanda kuma an wasu kuma daga cikin gwamnoni sun musanta waɗannan. Amma kawowa yanzu EFCC tana zagaya su, tana kallon su a wannan forum din nasu, tana jiran ta samu sahihin maganganu cewa Hope Uzodinma ya yi rigingine da wannan dukiya na progressive a wannan forum din na gwamnan forum, ya yi rigingine da shi domin su ji daɗin yadda za su kama. Amma Malam Abdullahi, in ka duba za ka ga cewa ba za a so haka ɗin ta fito ba, domin in har haka ta fito, mu kamar cin zarafi ne, kamar cin mutunci ne a jam'iyyar mu, kuma ta kullo da wani ta cikin gida.
Za mu kira ka da
Wannan shine muke so a samu a lallaɓa wannan maganar kar ta fita ko ina.
To wato kuna ana rufa ma kuna ƙoƙarin ku rufa ma kanku asiri kenan, ko me yake so ka ce da?
Wannan shine dama akwai yiwuwar cewa za a rufe asiri a cikin wannan maganar, amma akwai wasu 'yan ƙunan bakin wake wanda gwamnoni ne su ma ɗin da a zuciyarsu suna gwamnan APC, amma ka duba gadon bayan su akwai jam'iyyar da suke nema su tsunsuna, domin sun san a jihohinsu ba za su iya kawo wannan bantan nasu ba a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A in dai har za su tallata shugaban ƙasar mu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, to suna cikin ƙalubale, suna cikin tararrabi, suna cikin alhini, suna cikin zulumi. Ba za su iya yin gaba gadi su fito su nuna cewa su yau a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu suna tare da shi 100%. To shi ne suke so su ɗan yaƙi wani abu daga cikin ɗan tagwammashin wannan kuɗaɗe da suka ji labari.
Ai an yi zaman shan shayi ne a nan Abuja a wannan satin da ya gabata, shine waɗannan 'yan gutsuntsarin maganganun cece kuce ɗinnan suka fito a gidan jaridu. To amma har yanzu babu wani sahihancin ina aka samu wannan kuɗi, daga ina wannan kuɗi ya fito, ya aka yi da wannan kuɗi, ya an yi rigingine da shi ko an yi sama da faɗi da shi, amma somu somun hauka da yawo.
Aka
Ita yanzu an samu canjin yanayin demokaradiyya a Najeriya, kasancewar a rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda har yau ba mu ga mai farin jini kamar irinsa ba. To dole shugabannin ƙasa da gwamnoni da kuma 'yan majalisu da sanatoci dole su samu ƙalubale. Wannan zaɓe na 2027 ya zo da ƙalubale da dama a ciki. Saboda haka muna ganin kowa zai ruwa za ta sha, ko kuma za ka riƙe ƙwallon mangwaronka daidai da abin da kake yi wa al'umma. Ba mutumin da za ka zo ka yaudare shi wanda ka ɗauki dukiyarsa, da ba ka da wannan dukiyar, ya shiga cikin gwamnati ya sa ka samu waɗannan dukiyar, ka zo kuma kana nema ka nemi falle na biyu. To a irin wannan neman falle na biyu ne shine sai ka ga rigingimu suna faruwa. Wannan kuɗi naira biliyan 800 tana zamanto cewa duk wani gwamna da suka samu gwamnoni kamar 31 nan, to kowane jiha akwai wani ɗan tagomashi da za ta fitar da shi, wani rara ne za a ajiye shi, wanda ko da a ce irin wannan taro na wani taro da za a yi na yaƙin neman zaɓe, ko kuma wani za a ƙaddamar da wani ya yi canjin sheka zuwa wata jam'iyyar, ko ita ma jam'iyya takan yi amfani da ɗan wannan kuɗi, gwamnan forum su kawo nasu a haɗa a yi amfani da shi. To a irin wannan shine nake gaya ma Malam Abdullahi, aka bi diddigin wannan kuɗi, aka zuba wasu alƙalama dan a tambaya a ci ina wannan kuɗi. To sai aka samu zargi, ana zargi cewa wannan kuɗi sun yi ɓatan dabo. To a irin wannan shine wasu gwamnoni suka ce ba za su lamunta da irin wannan abun ba, a sama da faɗi da almundahana da kuɗin al'umma. Saboda haka dole a zo a yi accountability, a yi integrity,
A tantance.
A yi sahihin a bincika ina wannan kuɗi. Amma Malam Abdullahi, abinda muka rasa a Najeriya abu guda uku ne. Ya zama cewa mu a Najeriya babu human rights, babu kuma oda na ba shari'a hakkinta, sannan kuma free and fair election ɗin nan yana da matuƙar wahala.
To, mu ji su.
To waɗannan abubuwan guda uku da kake gani ba mu same su ba a yanzu, to shi ne zai samu mu faɗa cikin wata masifa da tashin hankali da 'yan ƙasa za su shiga kaka na kari da wayyo Allah da rasa inda za su rasa kansu saboda irin wannan shugabanci na kamar yadda mai gida ya faɗa na zalunci. Kuma zalunci baya ɗorewa. Shi yasa mu kullum duk inda muka fito, ballaka sababin haƙƙi alal batil fa yudummuhu wa huwa zahid. Inda mu kullum mu Allah ke ɗaukar gaskiya ɗora ta kan ƙarya, ba dan yawan mabiyan waɗannan shugabannin ba, kuma ba dan ƙarfin su ba. To shi ne kullum mu idan muka zo ba za mu shiga ɗaki ba, mu yi istighfari, mu roƙi Allah abin da muka faɗa Allah ya fi mana. Mu abin da muka faɗa na gaskiya ne, dan dole duk abin da wannan gwamnati ce ba daidai ba, mu za mu fito mu gaya maka a inda ce daidai, za mu yaba mata, za mu jinjina mata. Kuma amma a wannan tafiyar da ake akan wannan turba, idan har aka wuce akan wannan turba, to a gaskiya fi sabilillahi a al'ummar Najeriya, musamman yankin Arewa, tana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.